الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أهلا بشهر المولد ذكرنا بالمهتد أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجل. أهلا به إذ حمل، أهلا به إذ نزل مفخما مبجلا قد فاق كل الرسل. أهلا بمهراب الوجود، أهلا به عين الشهود، أهلا بذلك الودود ونادر المنزل. Ɗan uwa ma'abuta wannan majalisi mai tarin albarka, halar babban shehi Alkarmawi, Allah ya ƙara lafiya, halar muhaddis Malam Mama, shugaban foundation Sheikh Hafiz Abdallah, da duk wanda yake wannan guri bakon Annabi Muhammad ne, ina gabatar mana da gaisuwar musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Babu shakka ina taya kaina da duk wanda ya zo wannan guri murna, ba don komai ba saboda a gayyace ka irin wannan guri na maulidin Manzon Allah, to an gama biyan ka, saboda babu abin da za a gayyace ka wani taro da za a girmama ka, ka ji a ranka an girmama ka irin taro na maulidin Manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa khaslatani laysa fawqahuma shay, husnul zanni billah, husnul zanni bi ibadi. To a kyauta ma zato kai na Manzon Allah ne, to an gama maka komai. Dan uwa, wannan baiwa da Allah ya yi mana, ya ba mu Annabi Muhammadu, baiwa ce da babu irinta. Allah da kansa yana jinjina wannan baiwa, yana cewa laqad manna Allahu alal mu'minina. Hakika ni Allah na yi babbar baiwa ga mu'minai. Wa an tambayi Allah, wannan wace irin baiwa ce? Sai ce iz ba'asa fihim rasulan min anfusihim, da na aiko musu manzo daga cikin su, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, inda a ce duba cancanta ake yi ba don baiwa da falala ta Allah ba a zaɓar wa Annabi al'umma da ta dace, to da sai mu ce ba mu cancanta mu zamanto al'umma Annabi Muhammadu ba. Sai dai Allah ya selecting ɗin annabawa zalla, su ne mabiyan shi ne annabi. Amma saboda baiwar Allah da falalarsa da karamcinsa, sai ya zaɓe mu ne al'umma Muhammadiyya. To saboda haka wannan baiwa da Allah ya yi mana, a ce ba za mu taro irin wannan mu nuna godiyarmu ga Allah ba? Ai ka san duk wanda ya ce ba za a yi wannan ba, sai mu ce ya taro match, ya taro match. Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu duba matsayin irin na Annabi Musa, Allah ya kare yadda a gare shi, buri yake ina ma ba annabin Allah ya shi ba, ɗaya daga cikin al'umma Annabi Muhammadu Allah ya shi. Tamanna kalillahi law kana wahida min ummati, ya ci a ci yana ɗaya daga cikin ainihin al'ummar wannan annabi Allah ya shi, wannan shine burinsa. Amma Allah ya yi mana wannan baiwa ya bamu, kuma ce ba za mu tare yi wannan murna ba. Babu wani annabi, saboda girman wannan annabi da Allah ya aiko shi ya ce ya na yadda ka zama annabi, ya ba shi certificate cewa ya zama annabi, sai da Allah ya riƙe alkawari ga wannan annabi cewa to zan aiko ka annabi, amma ga sharadi. Condition din shi ne, idan na aiko ka kana annabi, lokacin ka yayi daidai da lokacin bayyana Annabi Muhammadu, za ka cire hularka ta annabta ka dawo cikin mabiya. Sai da kowane annabi ya riƙe wannan alkawari, sannan Allah ce na yadda ka zama annabi da nassin Alqur'ani: wa idza akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama ataytukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunna. Qala aqarartum wa aqadhtum ala dhalikum isri?
Qalu aqrarna. Qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Sai da kowane annabi ya riƙi wannan annabi, ya riƙi wannan alƙawari, sannan Allah ya ce na yarda yau ka zama annabi. To saboda haka ƴan uwa, wannan annabi da Allah ya bamu, albarkacinsa ne muka zamanto mu kuma a yau babu wata al'umma da ta kai darajar mu, ta kai ɗaukakar mu. Saboda me? Saboda ƙasaita da buwaya ta mai gidanmu Annabi Muhammadu. Walimla wa izzul abdi izzu maliki, shine magana. Allah saka busi da alkhairi, yana cewa lamma da Allahu da'ina li ta'atihi bi akramir rusuli kunna akramal umami. Da albarkacin wannan annabi na Muhammadu muka zamanto mun fifici kowace al'umma. Shi yasa a Shaka Sudani a cikin bayaninsa yake nuna mana cewa mu zamanto masoya na manzan Allah na hakika, wanda ya amsa sunansa na masoyi, ba masoyi na da'awa ba, ba masoyi na da'awa ba. Ya yi mana saitin abubuwa da yawa wanda za su nuna mana wane ne masoyi. Allah ya sakawa magabatanmu da alkhairi, sun nuna mana ya ake son manzon Allah da gaskiya. Ya karanta mana kissan ta Sayyidina Bilal dan Ribahi, Allah ya kare da a gare shi. Sayyidina Bilal nan bawa ne wanda yake ya imani da manzon Allah, yana hannun Umayya bin Khalaf. Dukkanin wata nau'in azaba ana yi masa, laifinsa kawai idan ya imani da Annabi Muhammad. Saboda haka manzon Allah ya ce, wa zai ɗan min wannan Bilalu? Manzon Allah shi ta a cikin sahabbai. Sai na Abubakar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya buri ƙirji ya ce zai ɗanto Bilalu daga hannun makin Allah Umayyatu. Da Sayyidina Abubakar ya tura a je a yi cinikin Bilalu, sai aka sanya farashin da ainihin hankali ba zai ɗauka ba don kar a siya. Sai na Abubakar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce ba ma buƙatar ragi, ko nawa suka faɗa mun siya. To dama Abu Jahil shi ne ya siga cewa a sanya farashi da hankali ba zai ɗauka ba. Wannan abu sai ya yi masa baƙin ciki a ransa. Dan me sai na Abubakar zai sai Bilalu? Sai ya koma kuma yaɗa zambo cewa ai ba dan Allahn da suke da'awa sai na Abubakar ya sai Bilalu ba, ya sai shi dan ya ga baki ne bawa a karfa dan ya fitar da shi. To Allah yana kishin nasa, sai na Abubakar na manzan Allah ne. Nan da nan Allah ya saukar da ayoyi yake tsarkake sai na Abubakar, yake tsarkake dukiyarsa, yake kuma tsarkake aikinsa. Allazi yuti malahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtiga'a wajhi rabbihil a'la wa la sawfa yarda. Saboda haka wannan bawa Bilalu, Allah ya kare da gare shi, ya shaku da manzon Allah. Ina so in nuna mana ƙarfin mahabbar da yadda ake taslimi a cikin soyayya. Lokacin da manzon Allah ya wafati, sai na Bilalu zuwa ya samu ainihin sai na Abubakar cewa kai min izini ya halifa in bar Madina. Ya ce me ya zafi Bilalu? Ya ce musiba ta same ni. Ya ce na saba idan na yi kiran sallah mutum na farko da ke fara fitowa shi ne Annabi Muhammadu, amma yau a wayi gari in zo in yi kiran sallah manzan Allah ya fito ba, na shiga cikin musibar da ba zan iya ɗauka ba. Sai na Abubakar ya fahimci uzurin Bilal uzuri ne, ya yi masa uzuri cewa to ya bar Madina. Bai sake shigowa Madina ba sai lokacin kilafa sai na Umar. Shi ma a rubuce sai na Umar ya rubuta masa cewa yanzu Bilalu dan manzo baya kaidar hayati, babu zumunci tsakaninmu kenan. Saboda haka sai na Bilal ya shigo Madina, aka yi dace lokacin zuhur yayi. Sai na Umar ce Bilalu a hau ai mana kiran sallah a tuna da sai na Bilali ya hau, umarni ne ya ringa da kiran sallah, sai ga Madina lungu da saƙo ana fitowa ana cewa Annabi Muhammad ya dawo. Saboda dama su mutanen Madina lokacin da manzo Allah ya wafati sun kasa karɓar wafatin. Sai na Umar takobi ya zare, ya ce duk wanda ya ce manzon Allah ya yi wafati zan fille kansa. Ya tafi munajati ne da Allah kamar yadda Musa ya je ya yi munajati da Allah ya dawo. Har ma aka samu wanda suke cewa za su bar addinin ma saboda sun shiga cikin wani hali. Sai na Abubakar yana awalin Madina, da ya dawo ya shiga gida gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ya samu an rufe manzan Allah, ya biya ya fuskar manzan Allah, ya tabbatar manzan Allah kuma zuwa ga Allah, yana mai zubar da hawaye, yana ɗibta hayyan wa mayitan ya Rasulullah, kayi daɗi kana rayi, kayi daɗi kana mai komawa zuwa ga Allah ya Rasulullah. Sannan sai na Abubakar ya fito yake gaya mutane cewa ayyuhan nas, man kana ya abudullah fa inna Allaha hayyun la yamutu, man kana ya abudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul, afa ay mata aw qutila qalabtum ala aqabikum, wa man yanqalib ala aqibihi falan yadurra Allaha shay'a wa sayajzillahu shakirin. Saboda haka da aka fito, mu dawo kan maganar sai na Bilalu, sai batun wafati ya dawo ɗanye, aka ringa kuka a cikin Madina. Ya ƙara tara ya fita ya bar Madina. Cutar ajali ta kama sai na Bilalin nan. Ina so mu zo kan ainihin sidqul muhabba. Ga yanayin da yake ciki na rashin lafiya, matarsa tana kuka tana wahu zina, wayyo bakin cikin mijina, wahu zina. Amma shi a daidai lokacin cewa yake waɗa raba gadan alƙal ahibba Muhammadan wa sahaba. Alhamdulillah, ranar da nake nema ta zo, gobe ne zan je in hadda annabi Muhammadu shi da sahabbansa. Sidqul muhabba kenan. Ba kai ba sahabin annabi ba, jakin manzon Allah ya san daɗin soyayyar manzon Allah.